Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kura, kashi na 93. FCT. Ummi ta riga kowa tashi a gidan kamar yadda ta riga su kwanciya. Kayanta da aka kawo ɗakin Iyami ta haɗa, ta wanka ta gama shirinta. A hankali guraren 8 a.m. ta ɗauki hijab ɗinta. Ta sa ta ƙarasa gaban gadon Iyami ta shiga kiranta. Iyami, Iyami da bata jima sosai da kwanciya ba, dan sai guraren 7 a.m. bayan ta gama lazimi. Ta amsa tana buɗe idonta. Salati ce tare da addu'ar tashi daga bacci kafin ta ja jikinta. Ta tashi ta zauna tana kallon ta. Fuskar Ummi babu walwala sam, ta ce, "Ina kwana?" Iyami tana kallon ta ta amsa, "Lafiya lau, mun tashi lafiya?" Ummi ta ce, "Alhamdulillah." Kanta a ƙasa tana tunanin abin da za ta ce da Iyami ta ce, "Iyami, ni zan tafi." Da sauran Iyami ta ce, "Ina zaki je, Maryama? Kada ki ce min komawa Saudiya zaki sake yi." Ummi tana girgiza mata kai ta ce, "A'a, zan koma Kano dai. Iyami, na faɗa miki tun jiya ni ba zan iya zama a nan ba saboda ba zan sake ba. Gara man na koma can, ko da a gurin uwana ne zan zauna, amma wallahi ban da nan. Zuciyata za ta iya bugawa matuƙar kuka ce sai na zauna." Ta ƙara shi magana cikin wani irin karyayyen murya, hawaye na mata zuba. Rasa me za ta ce mata Iyami ta kawai sai ta sako gadon tana kallon ta. Ta ce, "In kuwa haka ne to gara na biki mata fitin da dama rashin ki ne yasa na zuwa nan. Sannan kuma dan na ga bani da kowa a can bayan Shalele. Ita da babarta su suka takura ni tun farko na zauna da su, amma tun da har Allah ya sa kin dawo shikenan, ita ta dinga zuwar mana kamar yadda take yi da." Ummi ta gyaɗa kanta tana share hawayen da suke fuskarta. Tana kallon Iyami ta shiga tattara kayanta. Tasowa Ummi ta shiga taimaka mata tana faɗin, "Iyami, ki shiga ki wanka sai mu tafi." Iyami ta ce, "To shikenan, bari na yi sauri." Nan ta barin Ummi sauran kayan da basu gama haɗawa ba ta shiga wankan. Bata ɓata lokaci sosai ba ta fito ta gama shiryawa. Kafin ƙarfe 10 sun fito da kayan su downstairs. Mom duk bata san wainar da ake toyawa ba a gidan, kasancewar an tashi da ruwa a safiyar. Shi hana kowa fitowa, suka killace kansa a ɗakin. Suna gama shirya, Iyami ta fito da nufin sanar da Mom kada ta ce sun gama yanke hukunci ba da saninta ba. Iyami na isowa bedroom ɗin Mom ta yi knocking. Mom da ke ciki babu jimawa suka yi waya da Daddy, ya sanar mata za su taso zuwa Abuja. Lokacin ta yi masa addu'a. Suna katsewar ta ji ana knocking. A tunanin shi yasa fuskarta da marmashi ta ce, "Yes, come in." Bude ƙofar Iyami ta shigo da sallama. Mom na ganin ta ta yi sauran tashi tana faɗin, "Iyami, da kanki yau, ina kwana?" Ta ɗan durƙusa ƙasa tana gaishe ta. Iyami ta amsa tana faɗin, "Shiru shiru, na ga baki fito ba." Mom ta ce, "Garin ne da sanyi Iyami, shi yasa ban fito ba." Iyami tana kiɗa kanta ta ce, "Ai fa mun sha ruwa kam, alhamdulillah. Garin nan kuna fin Kano samun ruwa." Mom ta ce, "Gaskiya dai kam." Iyami tana ɗan daidaita tsayuwar ta ce, "Oh, to mu dai da haka da haka, baƙo zai yi halinsa. Za mu koma gida yau in Allah ya yarda." Mom tana kallon Iyami cike da rashin fahimta. Ta yi saurin miƙiya tana faɗin, "Iyami, ban fahimci me ke cewa ba." Iyami na marmasa ta ce, "Za mu koma gida insha Allahu yau. Dan yanzu haka mun gama shirin tafiya. Na ce bari dai na zo na sanar maki kada sai an fita da kaya ki ga abin bambara kwai." Da sauri Mom ta ce, "Amma Iyami, wannan magana ba mun gama yin sa ba tun jiya? Me ya dawo da shi yau kuma?" Iyami ta ce, "A'a wallahi babu komai. Ai zaman a nan dama saboda babu kowa ne a kusa da ni a can ya sanya. Amma tun da Allah ya sa Maryama ta dawo to gara mu koma gidan zai fi. Abin da aka yi mana haka ma mun gode. Allah ya saka da alkhairi, ya ji kan magabata, ya kuma raya zuri'a." Fuskar man babu wadataccen walwala ta ce, "Iyami, Maryama ta takura, lallai sai kun tafi ko?" Iyami bata tsaya ɓoye-ɓoye ba saboda a ganin ta Mam Jalila ta wuce matsayin wanda za ta ɓoye wani damuwarta da sirrinta. Tana ɗan murmusawa ta kiɗa kanta ta ce, "I gaskiya Maryama ta damu akan zaman nan ɗin ne, kuma kin ga ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba. Tana min magana akan ba za ta sake da ku ba. Shi yasa ni ma ban tsaya jayayya ba, na amince akan mu koma ɗin." Mam tana gyaɗa kanta ta ce, "Ani dama na san haka zai faru, amma tunda ni ba za ta ji nawa ba sai ta yi haƙuri har su Abba da suka sa ta zuwa nan ɗin su iso. Dan yanzu nan muka gama waya da su, suna hanya insha Allah." Iyami za ta yi magana Mom ta ce, "Iyami, dan Allah kada ki ce komai, ku jira har su ƙaraso, domin idan na bari kuka tafi wallahi Abba ba zai ji daɗi ba, tunda ya sanar min akwai maganar da yake so idan sun iso zai sanar maku." Iyami tana kiɗa kanta ta ce, "To shikenan, bari mu jira su ƙaraso ɗin, Allah ya kawo su lafiya." Mom ta amsa. Tashin ta kenan Aya ta yi wanka ta fito sanye da riga long sleeve mai turtleneck brown color.
Kanta da hular sanyi sai crazy skinny jeans black. Yanda ta yi kyau kamar yarinyar Turawa. Bedroom ɗin Iyami ta fara nufa da niyyar su gaisa. Da sallama ta shigo, sai ta tarar da Ummin ta zaune ta saka kayansa a gaba. Da kallon mamaki ta dinga bin kayan nasu kafin ta iya furta, "Sabahul khair, Ummi." Ummi ta ɗago kanta tana amsawa, "Kin tashi lafiya?" Aya ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Ummi, kayan suwaye wannan?" Ummi tana kallon ta cike da so ta ce, "Zo ki zauna mu yi magana." Kin zama tai tana kallon Ummi ta sake cewa, "Ummi, waye zai yi tafiya?" Idanunta na ciccikowa da hawaye tun bata ji me Ummin za ta ce ba. Ummi na sauke goron numfashi ta ce, "Namu ne, tafiya za mu yi yau insha Allah." A wani irin tsorace take kallon ta ce, "Ummi, tafiya zaki ki bar ni kuma? Ni ba na son ku je ko ina ku bar ni, ni kaɗai kuma zan zauna a nan kamar sanda nake Kano." Ummi da ke sakin murmushi ta ce, "A'a, ki zaman ki, a nan gidanku ne kuma gurin daɗin ki. Ni na yi iyayi na a baya, yanzu turn ɗinsa ne. Tunda ya dawo ki zaman ki da su har zuwa sanda za ki yi aure, saboda ina so ki saba da shi kamar yadda kika zauna da ni da Iyami muka saba. Kin ga dama baki san shi ba ko?" Ciccikowa idanunta suka sake yi da hawaye. Maimakon ta amsa, sai kawai ta juya da sauri ta bar ɗakin. Bedroom ɗin Mom ta nufa kai tsaye, idanunta cike da hawaye. Tana zuwa bata tsaya knocking ba, ta tura tare da shiga. Mom da suke magana da Iyami tana kallon ƙofar da aka buɗe, ta ga Aya ta shigo. A shagwabe tana tafiya take gaisar da Iyami saboda haushin da take ji akan tafiyar da za su ita da Ummi. Jikin Mom ta faɗa tare da rungume ta tana faɗin, "Good morning, Mom." Mom na shafa kanta ta yi mata kiss a forehead. Ta ce, "Morning, how are you, baby?" A shagwabe murya ta cike da rikici ta ce, "I'm good. Mom, wai tafiya su Iyami za su yi? Ni dai kice su bari, bana son su tafi ko ina. Dan Allah ki ce musu su zauna a nan." Bayan ta Mom ta shiga shafawa a hankali cike da lallashi ta ce, "Don't worry, baby, babu inda za su je, su Daddy suna hanyar zuwa insha Allah. Tafiyar nan nasu ba zai yiwu ba." Da sauri Aya ta kalli Mom tana fiddo idanuwa ta ce, "Really, Mom?" Gyaɗa mata kai Mommy ta yi tana lumshe idanu alamun tabbatarwa. Aya ta wani murmushi cike da murna ta ce, "Ye, Allah ya sa." Hannunta Mom ta riƙe ta ce, "Mu je mu yi breakfast tunda kowa ya tashi kafin studies iso ko?" A hankali Aya ta kiɗa kanta ta ce, "Okay, Mom." Iyami dai na tsaye tana kallon ikon Allah tsakanin Mom da Aya. Kullum ba ta gajiya da kallon su idan suka haɗa kai suna kuskus. Yanda Mom ta ɗauki Aya kuma take mu'amalantar ta very friendly sosai, suke bata sha'awa. Sai ta ji duk duniya ba ta da wata damuwa tunda Aya ta samu wacce ta maye mata gurbin mahaifiyarta. Ta tabbatar ko mutuwa ta a yanzu ba za ta yi maraici ba tunda tana da Mom Jalila. Murmushi ta lokacin da suka iso gurin da take. Mom tana kallon Iyami fuskarta da murmushi a kai. Ba na komai ba sai na sanin in har su Iyami suna nan su Abba suka iso, babu su babu tafiya ko ina. A hankali Mom ta ce, "Iyami, mu sauka mu yi breakfast tunda kowa ya fito yanzu." Iyami tana gyaɗa mata kai ta ce, "To, bari ne wa Maryam magana." Daga haka suka fita suka yi downstairs. Iyami kuwa ta koma ta yi wa Ummi bayanin yadda suka yi da Mom. Haranta Ummi bata ji daɗin da Iyami ta ce sai sun jira isowar su Abba ba, amma babu yanda ta iya, haka za ta jira har su ƙara su ɗin. Tafiya ne dai babu fashi, duk abin da zai faru yau ba sai gobe ba, sai ta bar gidan nan da garin Abuja. Dan bata ga gurin zama ba a nan ɗin. Iyami na kallon yadda fuskar ta yi alamar rashin jin daɗi. Ta ce, "To ki taso mu je mu yi karin safe kafin su iso. Ai babar Shalilan ta ce sun kusa ƙarasowa. Yanzu nan za ki ga har jirgin ya kawo su kamar ƙiftawa da bismillah." Murmushin ƙarfin hali Ummi ce don kada Iyami ta ga kamar ta cika fitina. Ya sa ta miƙe ta biyo da suka fito. Lokacin Mom da Aya suna zaune suna jiran sakowar Iyami. Babu wanda ma ya kawo Ummi za ta sako a cikinsu. Sai dai suna ganin ta, Aya ta buɗe ido tana kallon ta a mamakance. Haka Mamma, sai dai ita ta ɗan shanye tana sakin murmushi. Aya ta tashi ta yi serving Iyami, Mom da Ummi, sannan ta yi serving kanta. Mom tana kallon ta ta yi mata murmushi ta ce, "Thanks, baby." Ta wutsiyar idanunta Ummi ta kalle su tana mamakin sunan da Mom ke kiran Aya da shi tunda suka zo jiya. Baby, kamar dai wata 'yar tsana ko jaririya. Amma wannan abu gwansan gwansan da ita, banda Allah bai nufa ba da wancan ɗan ya zo da rai. Ai yanzu ya fara tafiya. Ko da ma a ce tana ɗakin ta, ai da yanzu ta sake haihuwa. Haka har suka gama breakfast ɗin babu wanda ya magana. Aya ta riga kowa tashi ita da Mom. Dan suka koma falo suka zauna, Aya na jikinta suna fira da kallon MBC Bollywood. Ummi da Iyami ma ko da suka gama nan suka dawo suka zauna jiran gawan shanu. Wuraren ƙarfe 11 sai ga kiran Daddy Bukar. Mom ta ɗauka fuskarta da murmushi ta sallama. Daddy da suke hanyar isowa a Sokoro a lokacin ya amsa yana faɗin, "We are on our way now, insha Allah. Mun kusa isowa gida."
Juya harshe mom da ke dariya ce da harshen Nasara ta ce, "Ka tafi ka barin da rigima, dama haka matarka take, ashe ba banza ba gurin ta baby ta koyi rikici." Aya da ke jin me mom take cewa ta ɗago kanta a shagwabe ta ce, "Mom." Hannu mom ta kai fuskar ta ta rufe mata ido tana ci gaba da magana tana dariya. Shi kansa Daddy Bukar dariyar yake saboda ya san gaskiya mommy ta faɗa. Sanin da yawa Maryama da kuma sanda ya ganta jiya ya hango rikici fal idanunta. Suna kan yin magana motocin suka shigo gidan. A bakin apartment suka yi parking, security suka fara sakowa suka buɗe musu. Sai lokacin Daddy ya ce, "Mun iso gida, yanzu za mu shigo." Da sauri mom ta ce, "Alright, a iso lafiya." Suna ajiye wayar bell na yin ringing. Aya ta kalli mom za ta yi magana, mom ta ce, "Je ki ɗauko hijab kisa, su Daddy sun iso." Sauran tashi ta isa gaban shelf ta janyo ta ciro hijab biyu ta kawo mom ɗaya, sannan ta sa ɗaya. Tana nufar entrance. Tana buɗewa Asad ya kalle ta ya ce, "Yanzu ka tashi ne?" Idanunta akan Dr. Adal da ke mata wani sassanyen murmushi mai kashe jiki ta ce, "Eh, ai ka san ba ma tashi sai after 12." Murmushi Asad ya ce, "Baki abin magana." Ta ce, "Ai kai din ne ya Asad, duk haƙurin mutum sai ka ƙure sa." Rabawa ta gefen ta Asad ya wuce ta zuwa ciki yana cewa, "Bari dai na yi shiru, kin ci sa'a yayanmu yana nan." Tana tsaye dowe da Dr. Adil ya taho a hankali, maganarsa can ƙasa ya ce, "He." A wani irin slow motion ta waiga ta ga babu kowa a kusa da su da zai je, sai ta hango Asad can har ya zauna kusa da Iyami sun shiga labari da fira. A hankali tana sun koyar da kai ta ce, "Barka da dawowa, kun dawo lafiya?" Yana kallon ta idanunsa a narke a kanta saboda wani irin santa da ke huda masa zuciya. Duk sanda ya ganta ji yake kamar ba zai iya jira har 3 years ɗin nan ba, amma saboda bai son tauye ta yake danne zuciyarsa da duk abin da yake ji. Hanya ta bashi ya wuce. Daddy da suke tsaye suna magana da Dad da Abba ne suka taho. Fuskar ta yana faɗaɗa da farin ciki, idanunta akan Dad da shi ma ita yake kallo yana mata marmashi. Suna isowa ta yi wa Abba da ke gaba barka da zuwa ta gaishe sa. Dattijon mai kirki da fara'a. Ya dafa kanta yana sakin kyakkyawan murmushi ya ce, "Amaryata, mun same ku lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, Abba." Ya ce, "In kika tsaya ni kika tsaya tarba halan." Girgiza kanta ta ce, "A'a, ni na bar wa mama kai." Ya ce, "To haka za mu yi da ke?" Dad da suke bayansa sai murmushi suke suna jin diramar su. Har Abba ya wuce ciki da sallama yana cewa, "Mama ta shiga ta fita ta raba mu ko?" Dad ta yi wasanni da zuwa kafin dadinta. Yana isowa inda take unexpected kawai bata yi wata wata ba. Ta faɗa jikinsa ta rungume sa. Lokaci guda wani irin sanyi da rahama suka dinga saukar mata a rai. Murmushinta na sake faɗaɗa, idanunta suka shiga cikowa da hawayen rahama. Da muryar kuka ta furta, "I miss you so much, Daddy." Warmly Daddy ya rungume ta, santa da tausayinta yana cika masa zuciya moreover. Yana faɗaɗa murmushinsa ya ce, "I miss you too, my dear." Sauran share hawayen da suka gangaro fuskar ta ta ɗago kanta. A hankali Daddy ya sunkuyo mata peck a forehead da both jaw ɗinta. Dariya ta saki mai sauti, kana kallon ta zaka san farin ciki ne mata yawa. Hannunta Daddy ya kama suna tafiya heading cikin falo da su Abba suke gaisa da su Iyami. A hankali Daddy ya ce, "Ya school?" Aya da ke jin ta yau kamar an mata gafara ta ce, "Lafiya lau, Daddy." Daddy ya ce, "Kina yin ƙoƙari ko?" Gyaɗa kanta ta ce, "Ina yi, Daddy." Ya ce, "Masha Allah." Wuri ɗaya suka zauna da Daddy tana jikinsa kamar yar mage. Ita kam duk inda ta san mutum nata ne haka take, ba ta tsayawa bakunta. Yanzu nan za ta sake da shi. Shi kansa Daddy ya yi mamakin yadda ta saki jiki da shi haka. Ko a wasa bai taɓa kawowa ba za ta yi fushi da shi ba bayan ta ji labarin tafiyar da ya bar su. Amma sai ya ga akasin haka. Shi yasa bai hana ta kwanciya jikinsa ba saboda shi kansa ya yi kewar samun hakan sosai sosai. Tsayin shekaru ita kaɗai Allah ya basa. Ya jima da sha'awa, mafarki tare da burin ganin wata rana ya shigo gida 'ya'yansa su rugo da gudu suna rige-rigen yi masa oyoyo. Ibn Tot a yanzu ta girma, sai dai tunda babu haramci ba zai hana ta komai da take so ba. Gata da duk wani abu da ta yi rashi a baya na tsayin shekaru. Yanzu ne daidai lokacin da za ta same su har da ƙari. Zai gatanta ta fiye da zato da kima. Yanda Allah ya bashi ita kaɗai zai yi tattalinta, zai ji da ita, ba kuma zai saurari kowa ba. Matuƙar a kanta ne. Mom da ke kallon su cike da mamaki tun bayan shigowar ta ce, "Baby, me zan gani? Tun ba a je ko ina ba kin manta da ni ko?" Daddy da hankalinsa ke kan gudan jininsa yana sakin ƙayataccen murmushi. Yana kallon Mom ya ce, "Are you jealous?" Mom ta ce, "Gaskiya ina kishi. Ya za a yi daga zuwanka ka nemi ƙwace min fada?"
Saurin ɓoye fuskar ta Aya ta jikinsa tana girgizawa mom kai. Ta ce, "Mom, ai zan dawo gurinki idan Daddy baya nan." Mom ta ce, "Okay, daga sakin yi min kishiya yau." Girgiza kanta Aya ta cike da jin kunya, tana rufe idonta ta ce, "No, mom." Mom ta ce, "Okay, za mu gani." Dad da kowa na falon sai dariya ake musu saboda yadda mom ta fitittike fuska. Dad ne ya ɗan gyaran murya kafin a natse ya addu'a. After dan yana faɗaɗa murmushin da ke fuskarsa ya ce, "Alhamdulillah. Wai Bahaushe yake cewa kyawun tafiya dawowa. Kamar yadda muka tafi cikin hukuncin Allah, Allah ya yi mana dawowa. Tafiya mai cike da nasara da ɗimbin alkhairi. Sai dai ba sai na ce komai ba tunda Abba na nan, insha Allah za ku ji bayanin komai daga gare sa yanzu nan ba da ɓata lokaci ba. Abba, bismillah." Alhaji Abiya yana sauke numfashi ya ce, "To alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda Yusuf ya fara faɗi, wannan tafiya ko na ce zama da muka yi jiya a Kano ba komai yasa ba sai wani babban dalili wanda muke fata insha Allah ya zama ɗimbin alkhairi gare mu baki ɗaya. Gaban Ummi ne ya shiga faɗuwa fas fas, dama kuma tun safiyar take jin haka, sai dai ba kamar na yanzu da take jin idanun Bukar a kanta ba. Kanta a ƙasa can da suka shigo gidan. Cikin nutsuwa Abba ya jiyo da hankalinsa kanta yana ambatan sunanta. Maryama. Da sauri ta ɗago, gabanta na sake faɗuwa da ƙarfi wanda ya assasa mata rawar jiki. Haka ma muryar tana ɓari ta daure ta ce, "Na'am." Ta masu saurare, a nan za mu dakata.